Tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
A daidai wani lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka, shirin Ku Bani Shawara, inda shirin Ku Bani Shawara shiri ne da ke zuwa muku a akwatin talabijin ɗinku a wannan tasha mai albarka da kuma akwatin rediyon ku a mita 104.7 zangon FM, duk a wannan tasha mai albarka na Africa TV 3 da Salam Africa Radio a wannan gari mai albarka Kano a tarayyar Najeriya. Sannan shirin Ku Bani Shawara shiri ne da ke zuwa muku kai tsaye a duk mako ranar Talata, inda da zaran shirin ya shigo ya shimfiɗa kan maudu'i kuma ya fara tattaunawa, yakan buɗe layin waya domin ku shigo ku nemi shawarwari ko ku nemi shawari ko shawarwari ko kuma tsokaci dangane da maudu'in da ake tattaunawa domin mu gudu tare mu tsira tare. Inda aka samu ci gaba da faɗaɗawa, za a iya kira ta wayan salula da kuma manhaja ko kuma in ce waɗanda ke amfani da kafafen sada zumunta musamman WhatsApp insha Allah. Sai dai a har kullum tsokacinmu shine idan an kira a ji mu kamar muna waya, a nisanci sautin akwatin rediyo da talabijin. Shirin Ku Bani Shawara shiri ne da ya shafi zamantakewa, amma zamantakewa musamman zamantakewan ɗan adam dangane da alaƙan shi da Allah subhanahu wata'ala, ya zai inganta addinin shi domin ya sauke wajibin da yake kansa a wannan duniya mai cike da jarabawa, sannan kuma ya zai ji daɗin rayuwar duniya dangane da ni'imomi da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa. Shirin yakan tattauna irin waɗannan ababe, sannan kuma abin da ya shafi zamantakewan ɗan adam da kuma halayyansa da kuma abin da ya shafi ɓangarorin da suka shafi likitanci ne, zamantakewa ne na rayuwar aure da kuma tattalin arziki. Ma'ana shiri ne da yake tattauna dangane da abin da ake ciki, ake gabansa kuma yake cima mutane tuwo a ƙwarya. To da zaran an ga wannan shiri mai albarka yakan zo da maudu'i da ɗumi-ɗuminsa domin a ga ya za a yi a magance matsalar da al'umma suke fama da shi, ko kuma ya za a yi tsokaci a samu gyara a al'umma, musamman wannan al'umma tamu mai umarni da kyakkyawan aiki da kuma hani da mummuna da muka fice da shi a wannan duniya mai albarka tun daga Alƙur'ani har zuwa sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. A har kullum da zarar mun shigo babu abin da ya rage sai gabatar da babban bakon wanda ba wani ba ne face sananne kuma mai gwagwarmaya dangane da abin da ya shafi zamantakewa, musamman zamantakewan aure, ya za a gyara domin a samu lada, a nisanci abin da za a ɓata ma juna domin zamantakewa ya samu ya karko tun daga nan duniya har zuwa lahira. Sannan kuma masani ne kuma manazarci akan abin da ya shafi halayyar ɗan adam da abin da ya kama da haka, wanda ba malam baya buƙatan dogon gabatarwa, ba kuwa ba ne face Malam Lawal Adam Giginyu. Akarmakallahu, barka da sake dawowa.
Masha Allah, Malam Usman, masu kalmu da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga waɗanda suka bibiye mu makon da ya gabata, malam ya shigo wannan shiri mai albarka inda muka tattauna akan wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci a gabansa a kuma lokacinsa. Sai dai lokaci ya mana halinsa, muka naɗa tabarman shirinmu a gaban da za mu tashi mai matuƙar muhimmanci har ila yau a cikin shirin. Amma kafin nan mun tattauna ne akan abin da ya shafi tasirin tsafta da kuma mahimmancin ta kacokan gabaki ɗaya a zamantakewa. Sannan zamantakewan shine za mu karkata akalanmu musamman a yau, bacin mun ji shimfiɗa na gaɓoɓi tun daga gaba ta farko har zuwa ta ƙarshe da malam ya ambata mana, kowace da mahimmancinta da kuma wacce ta fita mahimmanci da kuma abin da ya kamata a mai da hankali ga baki ɗaya a kai. To akramakallahu, a yau za mu tashi ne kacokan bacin karatun da muka ji a makon da ya gabata.
Na'am. Na'am.
Kai tsaye za mu duro cikin gida.
To.
Cikin gidan nan kuwa za mu kulle ido.
Na'am.
Kama daga cikin gida na magabatanmu, iyayenmu da suka ga jiya, suka ga yau.
Na'am.
Muna fata Allah ya ba su ikon ganin gobe cikin albarkar rayuwa tare da mu baki ɗaya.
Gaskiya.
Rayuwansu da kuma mu da ire-iren mu waɗanda wasu sababbi ne a ibadan auren ko kuma zamantakewan nan da abin da ya kama da haka.
Haka.
Akramakallahu, idan aka kalli yanayin da muke ciki, lokaci ne na sanyi Duk da a wancan kayan shimfiɗa biyu cewa wannan yanayin ana kallon yanayin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo na jujjuyawan lokaci da kuma yanayin ɗaya, sannan kuma ana kallon abin da ya shafi tattalin arziki, wanda tattalin arziki shi kanshi yakan taka muhimmiyar rawa a gudanar da rayuwa na yau da kullum.
Haka. Haka. Sosai.
To akramakallah, mu shiga.
Gaskiya. Na'am.
Idan aka shiga cikin gidaje, kowa yana da rawan da ya kamata ya taka a karan kanshi na ɗan adam, wanda zai sauke haƙƙin ibada tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma haƙƙin wanda yake zaune da shi.
Na'am Usman. Haka. Haka.
Idan muka kalli janibin maza, wai akramakallahu, menene matsalan maza dangane da mata a irin wannan yanayi da muke ciki na sanyi a mu'amala ko zamantakewa na aure?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala Rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Malam Usmanu, ta tsafta ai jigo ce.
Na'am akramakallahu. Na'am.
Kuma haƙiƙa mata suna kuka da maza
Mm. Mm.
abin da ya shafi fagen tsafta, musamman lokacin sanyi.
Mm.
Kai wani ma lokacin zafin in ƙazantar ta kai ƙazanta, to ta bai cika ba da kula ballantana wannan zamanin ya zo.
Mm. Mm.
Amma muka yi la'akari da lokacin sanyi, Malam Usmanu,
Mm.
idan muka kalli iyayenmu a da, za ka ga ba wai ba su da kayan ƙyale-ƙyale, ba su da kayan ado da kwalliya irin na zamani.
Mhm.
Amma dai in aka dawo janibin tsafta,
Na'am akramakallahu.
akwai wani abu mai ban sha'awa da suke da shi.
Mm.
Duk da yanzu ma wasu suna yi, amma dai a da kamar lazimi ne.
Mm. Mm.
Lazim ne an gama abinci a da a wannan garwashin da aka bari da sauran itace ko sauran kara, ruwa ake ɗorawa.
Mm.
Wannan ruwan a babbar tukunya ko a babban daro za a ɗora.
Mm.
Ita wannan garwashin ba kashe shi ake ba, ɗora masa kawai ake.
Na'am.
Wannan ruwan zai zama kamar ruwan ɗumi ne.
Mm.
Manufarsa shine duk wanda yake son yayi wanka na dare ya ɗiba ya yi.
Mm. Mm. Ya salam.
Tunda lokacin ba zancen flas ake ba.
Mm.
Ba maganar kana da flas ka ɗora ruwa ba ne. Haka yake ajiye. In aka gama girki kullum sa shi ake.
Mm.
Mai gida idan ya gama duk sabgoginsa zai zo ya kwanta ko don ya ji daɗin bacci.
Mm.
Ko don ya ji daɗin bacci to yakan ɗebi wannan ruwan mai ɗumi ya je ya watsa.
Na'am.
Sai ya zo jikinsa fresh haka ya ɗan kamar yi wa jikinsa tausa da ruwan ɗumi sai ya zo ya kwanta ya ji daɗin bacci.
Mm. Mm. Mm.
Ita ma in ta gama duk hayaniyar gida na wahalhalun girki da faɗi tashi, to don ta ji daɗin bacci to sai ta ɗebi wannan ruwan ta yi wanka.
Mm.
Da kamar al'ada ce a mutanen da.
Mm. Mm.
Su za ka ga ba su da wadata irin ta zamani, amma suna da tsari na tsaftar da ya kamata.
Mm. Mm.
Kusan kowa ma lazimi ne za ka ji ya ce bari in je in yi wanka in kwanta don na fi jin daɗin. Su a da haka ne.
Mm.
A yanzu abin ba dole ya zama kamar yadda yake gaskiya a da ba.
Mm.
Na yanzu ka san bambancinmu da mutanen da ɓangaren tsafta shine mu mun fi ba wa wankan safe muhimmanci.
Mm. Mm.
Mu 'yan zamani wankan safe muke, su kuma wankan dare suke.
Mm.
Don mutum ya tashi da safe ma yawanci in dai ba ya sami janaba a jikinsa ba ruwansa da ruwa. Ya ka ce alwala ya tafi masallaci, in ya dawo gona ce kaɗa zai tafi.
Mm. Ya salam.
Idan ya je ya gama duk abin da yake ya zo da yamma hutawa zai.
Mm.
Amma in dare yayi zai wanka.
Mm.
Kuma ƙa'ida na tsafta, wankan dare ya fi na safe muhimmanci.
Mm. Mm.
Saboda shi wankan dare yana baka damar wato wanda abokin zamanka, in kai namiji ne kake wankan dare, to abokiyar zamanka ba ta da ƙorafi.
Mm. Na'am. Ya salam.
Ba za ta yi ƙorafi ba.
Mm.
Eh, in ke mace ce kina wankan dare, mijinki ba zai ba shi da ƙorafi.
Mm.
Eh, ba shi da ƙorafi saboda wannan wankan da ake na dare zai sa dukkan ku ji nishaɗi, sannan ba wani duk inda yake da ake zaton matattara ce ta ƙazanta ko datti ko wari, an bi ta kansa.
Mm. Mm.
An fita kansu har ma za ka ga sun mulke jikinsu da mai da makamanta.
Mm.
Kwanta dai mutum fresh.
Ƙwarai da gaske.
Kuma in aka kalli abin a tsafta ya fi.
Ya salam.
Eh, yawanci 'yan zamani da yawa ma ba sa wankan dare. Yawwa, in ka ga tunkari ruwa to kila ya sauke wata ibada ne na lazim saboda sallah asuba.
Mm. Hmm.
Amma kafin wannan ba su cika yi ba, mazan da matan.
Mm.
Kuma wannan yana da illa, yana da illa.
Hmm.
So da shi jikin mutum matuƙar guminsa ya haɗu da datti to yana haifar da wani abu.
Mm. Subhanallah. Asha, asha.
To kuma ba za ka, in dai za ka rayu za ka faɗi tashi, ƙila gumi zai gifta.
Mm.
Shi kuma datti ƙurar garinmu da shauransu dole ta taɓa ka.
Mm.
To suka haɗu za su haifar. To da daddare in aka yi wannan wankan yana ba da wata fa'ida mai kyau. Saboda haka babbar matsalar mata shine ta zama mijinta baya wankan dare.
Ya salam. Mm. Subhanallah.
Wannan babban matsala ce.
Kenan akramakallah, wannan koken matan kenan ga maza kai tsaye rashin wankan dare akramakallah.
Eh, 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 rashin wankan dare muhim yana daga cikin babban matsalar su.
Mm.
To ai nan ake ƙwarar su.
To akramakallah, shin wai ana wankan safen nan sannan sai a yi na daren nan, shi yawan wanka akramakallahu ba ka ganin a irin wannan zamanin za a ce ana almubazarancin ruwa, ɓannar ruwa, saboda idan da gawayin 200 ko na naira 100 zai ba da wannan ruwan ɗumin da ka ce mutanen da sukan abin nan, a yanzu ƙila sai na 500 har a iya riƙe wannan garwashin yayi dogon zango.
Mm. Eh. Mm. Mm. Eh, ɓarnar ruwa ne? Mm, mm, mm. Haka, eh, haka, haka. Mm.
Idan ko gas ne aka rarake shi aka buɗe shi dama zai kwashi iya
Eh, to amma ai yanzu Malam Usmanu ai ana da bambanci da da. Yanzu muna da plus.
Mm. Eh to haka ne akramakallah.
Akwai plus.
Mm.
Ya dafa ruwan a ɗura ma.
Mm.
Ya zama nan kuma an ɗauke shi lazim in ka dawo ɗin duk ka gama za a zuba ma ruwan nan ko iya buta ne.
Mm.
Da ɗan sabulun ka ka shiga ka refreshing kanka. Su da samun ruwan ma yake da wahala.
Mm. Ya salam.
Sai an yi tafiya kilomitoci wani lokaci kan a samu ruwan nan.
Mm.
Amma haka ake ƙuƙutawa. Haka ake ƙuƙutawa a amfani da shi.
Mm.
Kai ko yanzu ta gawayi kake. Da hita da gas. Eh?
Ƙwarai da gaske.
Amma in dai kana da yar hitar ka da shan ko ma babu dai wannan sauran wutar da aka gama girki a managing ɗinta a samar da ruwa wanda za a ɗura a flas.
Mm.
Kawai shi ɗan adam in yana son abu, abu bai ma wahala. In kuma baya so to komai yadda yake.
Ƙwarai da gaske. Kamar yadda a farko ake cewa garin masoyi bai nisa, ai mutum baya tunanin ina zai je ya auro ta ko ina za su haɗu ko abin da ya kama da haka.
Yauwa, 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 to baya ba wannan. Za ka ga bai dame shi ba duk wannan tunda yana so.
Mm. Mm. Mm.
To idan aka ɗabi'antar da namiji da wanka to za ka ga in bai yi ba baya jin daɗi.
Mm. Ya salam.
Duk matar da kuma aikin mace ne ta koya wa mijin in baya yi.
Mm.
Ko wacce daman kana zuwa za ta shiga ruwa can na kai. Ai na gaji ta ce ka je ka yi wankan nan sai ka huta gaba ɗaya.
Mm.
Haka zai tashi je ka an kai ma ruwa ƙarewar dai kasala kenan. An haɗa an kai.
To akramakallah, na'am, ana sanyi kafin ka tsallaka na biyun nan.
Abu na biyu, eh, to a mu je, eh, eh, eh.
Yanayin sanyin nan akramakallah, za ga da daddare sanyin ya fi sauka akramakallah.
Na. Mm. To.
Sannan mutum ya fita waje ya yi aiki ya gaji ya riga ya sha sanyin tun a hanya.
Mm. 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 Eh, ya ragargaza shi.
Idan matan sun riga sun yi wannan ƙorafin akramakallah, ya sa wani ƙila tun da safe fita, ƙila aikin shi zai fitar da shi ƙarfe 6, wani ƙarfe 7, wani 8.
Eh, eh. Mm, mm. Haka.
Ƙololuwa a ce ƙarfe 10 mutum ya fita. Wani da rigan sanyi zai fita da ita zai dawo a jiki, sannan ya dawo ga wannan ruwan a ce sai ya sake wankan, ya yi na safen ya sake wannan.
Mm. Mm. Haka, haka. Mm. Mm. Mm.
To akramakallah, wannan ba zai zama uzuri ko dalili ba?
To Malam Usmanu, Malam Usmanu ai ba wa dalili ba ne saboda shi kansa wannan wankan ai yana rage jin sanyi.
To akramakallah, da mazajen ƙila wasu suna nan za su ce to, ƙila wasu za su ce yana yi, to mu ƙaddara waɗanda ba sa yi, wanda za su ce ai sanyin gaskiya ba kaman can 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 ba, ya za a yi da su to akramakallah?
Yawwa. Eh, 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 kamar yaya? Eh, mm.
Ai wani yana jin sanyin a jikin shi akramakallah.
Eh, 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 eh.
Da zaran ya watsa ruwan tun daga iskan da zai fara hura shi.
Mm. Ruwan ɗumi ne fa, ruwan ɗumi ne fa.
Ai ɗumin yana sauka akramakallah, wani sabon rawan ɗari ne wani zai ji a jikin shi yana sauka mishi.
Eh. A'a, ai yanzu ko da a waje na buɗe ne kawai ka je ka watsa ruwan ɗumi.
Mm. Mm.
Kana jiƙen nan kan ka gama tsanewa wannan ɗumin ya tafi ka zo ka shafa mai ka gama da sanyi.
Mm. Akramakallahu, ba kare maza nike ba, mata suna gida a wuri ɗaya akramakallahu, ba fita suke ba.
Eh. Na yadda. Eh, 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 haka.
Wanda ya fita ya sha sanyin nan wani kila zai yi awa 1 minti 30 kafin ya iso gida.
Malam Usmanu ya buge shi.
Sanyin ya riga ya gama bugun shi akramakallahu.
To wallahi
Sannan ya zo ruwan ɗumin nan da zai ji cewa ruwan ɗumin ya ci gaba da sauka a jikin shi har yi bacci.
eh, eh, eh.
Akramakallah, kaga garanti kenan.
To ai in dai ko yana son ya ji daɗin bacci Jikinsa tsaf, ya ji kuma sanyin bai huda shi ba, to ya wanka da ruwan ɗumi.
Mm.
Yana yin wanka da ruwan ɗumi zai ji ya daina jin sanyin nan. Sanyi zai tafi.
Mm.
Wannan da ya kwaso a waje zai sauka.
Mm. Ya salam.
Sannan kuma akwai advantage na shi kansa sanyin in yi yawa ai yana kama gaɓoɓi.
Mm. Mm.
To ka san wanka da ruwan ɗumi kuma yana sa jijiyoyin gaɓoɓi su saki.
Mm.
So da automatically sanyin ba zai je da ƙashinka ba da shauran, saboda kana wanka da ruwan ɗumi.
Mm. Ya salam.
Eh, kuma da daddare. Yawa, su da mata da yawa wannan matsalar su ce a yau.
Mm.
Iƙalla ne suke wankan dare in ba da dalili ba.
Mm. Hmm.
Kuma kullum ka yi shi ko da ba wata ibada za ka yi a daren ba, in kai wankan kai ma sai ka fi jin daɗi.
Mm.
In kuma daren da za ka yi ibada ne, to kusan wannan ma ya zama ƙanin wajibi.
Ya salam.
In dai kana son ka ba da haƙƙi, saboda ƙa'idar aure da zamantakewar ma'aurata, mu'amalarsu an ba ta dama ta yi duk abin da take so ta yi da dukkan sassan jikinka.
Mm. Mm. Mm.
Idan akwai ƙazanta ba abin da za ta iya.
Mm.
Ba abin da za ta iya.
Mm.
Yawwa. Shi sa suke son wankan dare ya fi na safe. Haka kuma asuwakin dare ya fi asuwakin safe.
Mm. Ya salam.
Kaga shi ma nan mun saba da mutanen da ko kuma yau yauwa mu 'yan zamani kawai kyalkyal banza muka wato mu burge ne.
Mm. Kusan wancan za ga asuwakin da wankan na safen wancan na fita waje ne na tunkaran al'umma. Ya salam. Mm.
Su kwada suna yin abin don sauke haƙƙi.
Mm.
Sauke haƙƙi ne. Zai ji wani lokacin nan da zai wankansa zai asuwakinsa.
Mm. Mm.
Eh, ya komai saboda ya zo shi kansa ya ji daɗin jikinsa.
Mm. To amma akramakallah, a daidai gaɓan nan.
Kuma duk wanda ya kusance shi ba zai damu ba.
Mm.
Na'am.
To a daidai gaɓan nan ba za ku goyi bayan misali a Hausan da ni na taso, misali tsaka tsami, ko kuma misali mai gidan ya dawo ƙila ya ga ɗan irin ɗan abin da ake ce ma ɗan touches touches haka.
Eh, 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 ɗan maji kwane a wanke ci a wanke ci.
Yawwa, akramakallah, a ce a ɗan samu a yi wannan ba zai ba da wannan fa'idan ba na wankan?
Eh, ka san ai har wankan tawul ana yi. A jiƙa tawul da ruwan a matse a zo a samu jikin namiji a ringa goge mishi.
To. Mm. Mm. Kenan su ma matan ma za su iya taimakawa kenan, ba namijin ba ƙila idan yana da wani uzuri misali.
Ko ina. Ah, eh, to wacce ta samu wanda yake tsafta bata dame shi ba, ai har gado take bi ta mai wanka.
Mm.
A gadon ma wanka take mishi. Za ta tsima ruwan, za ta zo da shi na ɗumi da tawul a tsima shi a cikin ruwan, ɗauko shi a matse shi ba gaba ɗaya ba, a bi duk jikinsa a goge.
Ya salam. Mm. Mm. Mm.
Akwai masu yi.
Mm.
Duk jikinsa tun daga kansa ko ina sai ta bi ta goge duk inda ake zaton wani abu zai zama kamar kuma ya yi wanka ne.
Mm. Ƙarshen kasala dai kenan ƙwarai da gaske.
Eh, ƙarshe kenan.
Mm.
To wata har gado take bi mutum ta mishi wannan wankan tawul ake ce mishi.
Mm.
Suna yi. Suna yi musamman 'yan zamani.
Mm.
Na da dai ba su cika yi ba, amma 'yan zamani suna yin wankan tawul.
Mm.
Idan namiji ya nuna ya gaji ko ya zo daga zama kawai ya faɗa bacci.
Mm.
Sai ta ga tashin sa ma aiki ne, amma dai bari a tsaftace masa jikin shi.
Ya salam.
Eh, eh, to kaga duka wannan yana da muhimmanci.
Mm. Mm.
Tsaftar wanka da asuwaki suna da matuƙar muhimmanci kuma yana daga cikin babban matsalar mata.
Mm. Ya salam. Mm.
Shi sa za ka ga sakacinmu musamman mu yankinmu, sakacin da ake da shi na wajen asuwaki ɗin nan da kula da duk wani abu da ya shafi baki da kewayen shi ya sa daga cikin abin da yake muhimmi wanda yake ƙara shaƙuwa da kuma soyayya tsakanin mutane shine ma'aurata, shine amfani da leɓɓansu ga junansu.
Mm. Mm. Mm.
Amma da yawa ba sa ba al'ada ba ya kusan fita daga al'adar jama'a saboda gudun ba a ba wannan ɓangare kulawa da ya dace.
Mm. Ya salam, subhanallah.
Eh, ba a ba wannan ɓangaren kulawa da ya dace.
Mm. Mm.
Ba ruwansa da haƙƙinta. Shi ko daman ɗan adam bai cika jin abin da yake jikin shi ba.
Mm.
Dan in ana da kyau ma manazarta suna cewa masu nazari wajen wannan cewa in kana son ka gane me bakin mutum yake ciki, to ya juya bayan hannunsa ya busa numfashi.
Mm.
In ya busa numfashi a bayan hannunsa, numfashi zai dawo ya daki hancinsa.
Ya salam.
To in bakinsa yana ba da wani bashi, shi kansa zai ji.
Mm.
Amma don haka kawai ƙila ba dole ka ji ba.
Mm.
Amma in kai haka ka busa kai magana numfashin ya tafi, to za ka ji in bakinka yana ba da wani abu to wannan zai baka.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Daga nan sai ka san me za ka yi.
Mm.
Al'adance a gargajiyance akwai hanyoyi, a zamanance akwai hanyoyi.
Mm.
Bayan makilin akwai feshe-feshe da ake wa baki.
Saboda ka fita haƙƙin.
Ƙwarai da gaske.
Don wani yawun baccinsa in ka ji warin da yake yi, don ranar da yawun baccinsa ya dira akan fulan matar shi, to wannan fulan ya ringa ɗoyi kenan.
Subhanallah.
Ya ringa ɗoyi kenan saboda ba a samu kulawa da ya dace ba.
Subhanallah.
Kuma shi ba ruwansa, ba damuwar shi ba ne, kuma yana ganin kawai dole ma ta koyi haƙuri da yadda yake, kuma ba abu ne da yake abin da za a iya maganinsa ne, sai a ƙi magani, sai a ƙi kula da shi.
Subhanallah. Haƙƙi ne ƙwarai da gaske.
To wannan ɓangaren, Malam Usmanu, baki da wanka na jiki, musamman abin da ya shafi ɓangaren halitta na namiji, to wannan wajen da baki suna, mata suna da baƙin ciki akan haka.
Subhanallah.
Domin akwai mutumin da in ya je zai ce ma iyalinsa sai ta ɗauke numfashi, da ɗauke numfashi a hankali take kawo sannan su gama ibada aure. Saboda yadda jikinsa yake fitar da gaba, halittarsa take fitar da wari. Waje ne dama matattarar ƙazanta kuma ba a bata kulawa da ya dace ba. Shi yasa ƙa'ida ga ƙasashen da suka ci gaba ko wannan in ka duba, in dai dare ya yi mutum mace za ta kwanta to sai ta yi wanka. In namiji dare ya yi zai kwanta sai ya yi wanka. Yawwa, saboda ba da haƙƙi, sauke haƙƙin juna.
Na'am.
Mu ko nan ba mu ɗauke shi komai ba.
Subhanallah.
Yawanci a daga cikin kuskuren mu shine ba kowa ma bai tunanin haƙƙin ɗan uwan shi, kawai shi abin da ya ga dama yake. Baya tunanin zai fa iya cutar da ita. Shi tunda ya zama a jikinsa ne, ya zama masa jiki shikenan. Kamar waɗanda suke shan sigari ne, zaka ga ita ma in ta huda su tana feso wani wari daga bakinsu, wasu ma har daga jikinsu da sauransu. Kaga haƙƙi ne kake shiga na wacce kake zaune da ita. Ko da ku ta yi haƙuri ta ɗauka ita zaman ibada take, zaman aure take, to amma dai Allah ya san ba haka kamata kai ba.
Ya salam.
Allah ya san ya kamata kai abin da za ta ji daɗi. Har ma mu al'adar mu kaga ba a iya wa juna gyara a wannan ɓangaren. Kes ɗaya na samu na wasu wanda suka directly suka gyara wa juna. Wannan kes ɗin ya zo gaba na Malam Usmanu.
Na'am.
Aure suka yi. To dukkan su ya mutane ne waɗanda suna iya bayyana komai. Da suka yi aure, bayan sun yi wata ɗaya, barista ne ma shi wanda aka ta aura ɗin. Bayan sun yi wata ɗaya sai ta ce to ya kamata mu zauna mu tattauna a zaman mu na wata ɗaya. Me muka amfana, me muka rasa?
Ya salam.
Akwai matsala. Ta kuma saki jiki, dan shi namiji yana da wannan tsoron ya ce wa mace ko shayi ba tsoro ba, kada ta ga an tozarta ta. Wata matsalar ta sai dai ya ce zai shanye kuma ta damunsa. Su ma matan suna da wannan.
Subhanallah.
Wata matsalar namiji sai dai ta shanye, sai dai abin ya ta damunta. Ta ce mu fito fili mu gyara aurenmu. Idan ina da wata matsala ka yi bayani.
Ya salam. Ƙwarai.
Idan kana da ita ni ma zan yi bayani. To a lokacin ka san matsalar da ta tabbata shine magana ce ta wuri biyun nan.
Na'am. Ya salam.
Ɗaya ya ce ɗan uwan shi bakinsa duk da makilin ɗin da yake da matsala, za ka yi neman magani. Maƙomin numfashinsa yana fita da wari. Duk makilin ɗin da yake baki, ka san aka samu mild cancer, sabarar maƙogwaro, to tana wari yana iya fita duk ƙoƙarin tsaftarka. Dole ne sai ya je ya nemi magunguna waɗanda za su taimaka mishi su raba shi da wannan. Sannan shi ma ya tabbatar mata cewa duk fa tsaftarta da take ji da ita, to amma in yana tare da ita wani huci yana fita daga jikinta wanda yake tayar da hankali. Dukkansu kowanne sai nemi magani, ya nemi mafita, suka ci gaba da zama lafiya.
Ya salam.
To wannan dan an samu waye kuma masu ra'ayi wanda suka ɗau zaman auren da muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Amma mu sauran karabiti ba a wannan maganar, kuma ana cutuwa da yawa. Da yawan mutane cutu har takan kai tsankyami ya shiga tsakanin ma'aurata, amma ba su gane ba.
Subhanallah.
Daga nan sai ya zama ma an daina sha'awar juna. Duka illa ce. Baki daga baya yana da matuƙar muhimmanci, mata abin da ya fi cutar da su kenan. Abu na uku, wannan ma kes ɗin na gan shi ya zo gabana, sai hammata. Ita ma tana ba da matsala ma mata.
Domin wani idan bai kula da hammatan shi haka ba za ka ji shi lafiya. Amma in ya kwaɓe tufas shi yana yin miƙa waje ya lalace.
Ka sa mana.
Matsala ce. To mata sun fi kuka da wannan uku. Na huɗu sai faso. Shi kuma yanayi yanayi ne. Akwai wanda haka fatarsa take. Akwai wanda hanyar sana'a shi tafiya ce mai tsawo a ƙasa.
Ya salam.
Saboda haka kuma harka ce ta almajir ta talauci. To dole ƙafarsa ba za ta rabu da faso ba, ba za ta rabu da kaushi ba.
Subhanallah.
Hadisi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda sai da Aisha ta yi bayani cewa Sayyidina Rasulullah yakan jima a tsaye a sallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Har tsayuwar sallah takan kai ƙafarsa ta tsage. Har ma take ganin yana tsananta, yana tsanantawa. Wannan ya nuna cewa wanda yake daɗewa a tsaye ko kuma yake yawan tafiye-tafiye a ƙasa, in yana da gautsin fata to ba zai rabu da faso ba, zai rabu da ba.
Ya salam.
Shi za ka ga yawancinsu su irinsu kuma yadda suke shine wasunsu kullum suna sa safa da takalmi don ya rage.
Ma'ana akwai matakai da mutum da zai ɗauka ƙwarai da gaske.
Yawwa, don ya rage. Yawwa. Safa da takalmi sau ciki. Saboda sun san in dai suka bar ƙafarsu a hakan ma ya aka ƙare da safar da takalmi.
Ya salam.
Sai dai a rage. To a nan wannan kaga ai uzuri ne, ba rashin tsafta ba ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Amma mace mutum ba shi da gautsin fata kuma ba wata sana'a ce da yake wacce ta shafi ruwa ko yawan tafiya ba.
Na'am.
Ya bar ƙafarsa ta lalace, to wannan yana ɓata mace rai. Sa kaga wasu matan sun ɗauko wa kansu in dai ƙafar mijinsu ta lalace laifinsu ne.
Ya salam.
Ko yana bacci sai an tsuma ƙafar a ruwa. An goge ta, an wanke ta, an shafa mata mai. Da haka za ta raini ƙafar. Saboda shi namiji yana da wani hali. In yana da sabga yana ganin bai da lokacin goge kaushi, bai da lokacin kaza, bai da lokacin.
Ƙwarai da gaske akramakallah.
To macen da ta san kanta ita take shigowa. Duk matsalarta sai ta maganinta. Akwai wacce kana tashi daga bacci za ta miƙa ma ruwa da asuwaki ko da makilin saboda taimake ka ka aiwatar da abin da ya dace.
Ya salam.
Wata kana zuwa da daddare za ta ce sabulu yana ban ɗaki, ruwa yana ban ɗaki, makilin yana ban ɗaki.
Ya salam. Wata ma ƙila ta yi har da rakiya idan ƙila zai kawo tsaiko a hanya.
Shine in dama ta samu. Ai akwai wacce ma kaji za ta iya zuwa ta yi ma, ba damuwarta ba ne.
Ya salam.
Amma dai maza su sani babban matsalar mata wuraren nan huɗu: baki, gaba, hammata da ƙafa. Wannan suna da matuƙar sun fi ko'ina tattara abin da zai damu mace. Kuma a ku gane maza, wallahi mata suna da kawaici, suna da kawaici, suna da juriya na irin matsalolin maza ta wajen ƙazanta. Amma wannan ba dalili ba ne don tana juriya kuma ka ci gaba da azabtar da ita, ka ci da takura rayuwarta.
Ƙwarai da gaske.
Shi sa wata ba ta yadda ma ta haɗa shimfiɗa da shi. Saboda kawai dai alal larura ta haɗu kowa ya koma shimfiɗarsa.
Ya salam.
Saboda ba za ta iya rayuwa da shi ba. Wanda in so samu ne su rayu wuri guda, ku rayu shimfiɗa guda. Amma dole ta ware shimfiɗa saboda dalilai da yawa.
Ya salam.
Allah ya kiyaye.
Allahumma amin amin. Ina ga masu kallon mu da sauraron mu yanzu na layukan wayoyinmu suna nan a buɗe nan ba da jimawa ba, musamman waɗanda suke da shi za su iya fara kira tun daga namban salula, ma'ana nambobin da ake tuntuɓa mu ko ake shigowa wannan shiri akwai 090288885 5, sai a sa 35, ko kuma a sa 0904754 sai a sa 00000 guda huɗu kenan. Ga sunan a akwatin talabijin ɗinku, musamman wannan lambobin ga waɗanda suke bibiyan mu ta akwatin rediyo za su iya kira. Akramakallah, kafin mu dawo ɓangaren mata, na san wannan janibin musamman a amsoshin da ka bayar ko kuma waɗannan ƙalubale ga maza dama an fi samun sa irin wannan yanayi.
Na'am, na'am.
Amma kafin a sako namba ko in ce waya ta farko, akramakallah, mu kalli abin dangane da haƙƙin zamantakewan aure.
Gaskiya ne. Na'am.
Rashin kula da waɗannan ɓangarorin, akramakallah, yakan sa a samu tawaya na ba da haƙƙi da ƙila ita macen take buƙata. Duk da ban san Wani guduma zaka buga ma maza ba da baka taɓo ɓangaren ba na yi tsalle, amma kafin in ji guduman, tunda ka kafa kusan, ina ga za mu ɗauki namba a wayan da ta shigo mana.
Na'am.
Assalamu alaikum rahmatullah. To shikenan, ina ga mun rasa wannan layin.
Na'am.
Akramakallah, ta ina zaka sako guduma akan kusan nan?
Kamar yaya? Na'am.
Yawanci kaman yadda na fara maka ƙorafin wasu daga cikin mazan na sanyi ya fito wankan kaza kaza kaza, ƙaddara ya yi wannan wankan, akramakallahu, na tsaftace jiki domin zuwa ga kwanciya da kuma samun ƙarfin jiki da nishaɗi.
Mm. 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 Mm.
Akramakallahu.
Na'am.
To kafin nan dai ina ga gamu da Malam Abubakar daga Kaduna.
Mm.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Na'am.
Idan Malam Abubakar yana sauraron mu, a layin shi yana tare da mu, zai iya magana kai tsaye ta wayan shi ya nisanci akwatin talabijin.
Ina wuni, ina gajiya.
Alhamdulillahi Malam Abubakar, lafiya kalau, barka da shigowa daga jihar Kaduna.
Ya ƙoƙari, ya aiki, ina ma malam barka da zuwa.
Wallahi alhamdulillah malam, Allahumma amin malam.
Allah mai da malam gida lafiya. Ubangiji Allah biya ku da gida aljanna.
Allahumma amin tare da kuma sauraron mu, amin amin Malam Abubakar.
Masha Allah Malam Abubakar, mun gode, mun gode insha Allah. Mm.
Eh, da Allah ina son lambar malam ne, ina son gani, ina son a taimake ni da lambar malam.
Ba damuwa insha Allah za a
To shikenan insha Allah. Ina ga kar ka katse namban wayanka, ina ga a nan za su baka ko kuma su baka wani lokacin da za su baka insha Allah saboda masu shigowa.
To.
Mm.
Na makara makalla.
Na'am.
Wani kukan shi dama kafin ai wannan wankan ne na tsaftace jiki domin a isa ga wacce take da haƙƙin a bata nishaɗin bacci misali dangane da gusar da wani najasa ko cuta ko abin da ya kama da haka.
Mm. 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 Haka, haka. Mm. Mm. Haka.
To akramakallah, akwai ibada kuma na aure da shi kan shi kan buƙaci taɓa ruwan da wasu mazan za su ga kai wanka har sau biyu a dare, an yi na farko sannan na biyu, wani daga nan kawai zai shantake wani baccin da sai dai asuba kuma.
Mm. Eh, eh. Mm.
Sannan ƙila tana da wani haƙƙi da ya kamata ya kula, amma akramakallah wannan ko yanayin da muke ciki yakan sa a yi rauni.
Haka ne. Mm. Mm. Mm.
Ban sanya za ka kalli lamarin ba.
To ai Malam Usmanu, a nan aikin me ake cewa ɗaukan jinka ne.
Ya salam.
Shi namiji ya san wankan da yake na bacci wankan tsafta ne.
Na akramakallah.
Na biyu kuma na ibada ne.
Mm.
Eh, wannan na tsafta ne.
Mm.
Ko ba wani abu da zai faru in aka yi shi ana jin daɗi.
Mm.
Kai kanka za ka ji nishaɗi.
Mm.
Ita kanta in ta zo kusa da kai za ta ji nishaɗi.
Na'am.
Wannan kuwa na ibada ne. Kuma daman malamai kamar yadda suka nuna shi na ibada to dole kai masa shiri.
Mm. Mm.
A tanadi abin da za ka tanadi ruwa mai ɗumi wanda za ka yi in kai ibada ka sauke nauyinka.
Mm.
Har ma in ba za ka tanadi wannan ruwan ba to ka haƙura.
Salamu alaikum.
Mm. To akramakallah, ina ga gamu da Mama Khadija daga Abuja.
Na'am. Mm.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mama Khadija, barka da shigowa.
Ina yini malam, an yini lafiya, ya aiki?
Alhamdulillahi, alhamdulillah, lafiya kalau, barka da zuwa.
Na'am.
Ya gajiya ya
Mm.
Alhamdulillah, fatan kin ji maudu'in mu daga wancan satin zuwa wannan satin,
Alhamdulillah.
Allah muna jin daɗin shirye-shiryen ku, ina yi wa malam fatan alkhairi.
mecece tambaya ko shawari? Na'am.
To masha Allah, Allah ya sa mu dace.
To malam yana ansawa ƙwarai da gaske, malam na godiya.
Mm, mm.
Ina son contact ɗin malam ne da Allah in zan samu.
To babu shawari ko shawara, musamman tunda ke mace ce, wani abin da ya kamata maza su gyara misali, ko da ba mazan da ke nesa duk sai suna ma akramakallah suna ta karɓar nan ba, ban san ko za a koma order room ba ne akramakallah a neme ka ka ba da ansa,
Mm. Eh.
Gaskiya dai ya kamata.
bacin muna buƙatan kuma saura al'umma su amfana, musamman masu tasowa akramakallah.
Ka san akwai wasu abubuwan al'umma su ƙaru. Amma akwai kuma abubuwa na sirri ai.
To shikenan insha Allah za ku samu number insha Allah, daga nan za a baki daga inda kika kira insha Allah a control.
Allah ya sa mu dace. Malam Usmanu, muna ta
Allah to na.
To shikenan, na'am akramakallah.
insha Allah muna ta bayanin a wancan na ibada.
Mm.
Daman malamai sun faɗi.
Mm.
Sharaɗi a tanadi kayan ruwa, kayan tamadar da ruwan da za a yi amfani da shi.
Na'am.
Domin ya zama an iya yin wanka an je an samu sallah asuba.
To akramakallah, matan suna iya ƙoƙarin su kamar yadda ɗazun ka kama bayani na cewa ai akwai plus na ruwan zafi da an riga an tanaje shi.
Mm, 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 haka. Mm, mm,
Ma'ana wasu mazajen za ga kawai akramakallah shin ba su san mahimmancin haƙƙin ba ne ko a'a da zaran sanyi ya shigo ita uwar gida shi kenan, ita da take zaune a gida shi kenan akramakallah, amma ita ya za a yi da buƙatunta kenan.
mm, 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 mm. To ai malam ka sani ma cewar ai lokacin sanyi shi kuma namiji to ya fi zama namiji.
Mm. Na'am. Mm. Ya salam. To akramakallah, kafin nan ina ga gamu da Maryam, Malama Maryam, barka da shigowa.
Yawa. Na'am. Mm.
Assalamu alaikum warahmatullah. To ina ga
Mm. Layin ta.
nan ban Malama Maryam. To Assalamu alaikum Malama Maryam daga Kebbin, Najeriya.
Mm.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To barka da lafiya lau Malama Maryam, barka da shigowa.
Ina wuni, ya aiki? To ina muku fatan alheri
Masha Allah.
To muna godiya ƙwarai da gaske tare da ku gabaki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah.
Na'am.
Malam Usmanu.
To Malama Maryam ma akwai tambaya ko shawari?
Gaskiya malam, yanzu haka ni ba kallo na yanzu kai ba, na dai bibi pejin nan na ga an fara shi yasa na kira dai, ga fatan alheri.
Allah sarki, to muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri.
To masha Allah. To insha Allah.
Ya Allah ya saka muku da alheri, Allah mai da ku
Amin.
Allahumma amin.
lafiya.
Allahumma amin insha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin insha Allah.
Na'am akramakallah.
Malam Usmanu, wannan lokacin da kai kake ganin kamar mace za a haƙƙinta ba zai biya ba, zai biya.
Mm. Mm. Mm.
Domin shi a lokacin wannan sanyin, to shi kuma lokacin shi namiji ya fi jin shi namiji ne.
Mm. Ya salam.
A lokacin wannan sanyin ya fi samun nishaɗi na su kasance tare da iyalinsa.
Mm. Mm. Mm.
So za ka ga wannan sanyin baya hana su mazan su yi yunƙuri.
Mm.
Matsalar dai da ake samu shine wani idan ya sauke ibada, to ko ma ruwan ɗumin aka aje ba zai wankan ba.
Mm.
Ranar sallah asuba sai an mata sai an take haƙƙinta.
Akramakallah. Ya salam.
Don ba tsayayyen mace ba.
To akramakallah, wannan dalilin ke sa wasu su ce ai gwanda kawai a bige bacci kawai gabaki ɗaya.
Yawa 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 ya. Ai ba sa iya haƙura a wannan lokacin.
Ya salam. Mm.
Iyakaci kawai mace ce sai ta yi tsayin daka sannan zai je ya wanka.
Ya salam. Mm.
Dan akwai wanda zai ce ke ki bari sanyi. Eh, ni ba zan wannan mutum in ce ruwan ɗumi ce shi sai gari ya ɗan yi.
Mm.
To da shi yasa a yawanci suke sa ake samun an fi samun tasgaran sallah asuba a lokacin sanyi.
Mm. Ya salam.
Yawwa, saboda wannan dalilan na raunin shi namijin ya je wannan. Yawanci su matan sun fi ƙarfin hali.
Mm.
Sun fi ƙarfin halin maza maza su kori najasa daga jikinsu.
Mm. Ya salam.
Shi wannan namijin kawai can take ya zai. To wannan matsalar da aka fi samu lokacin sanyi.
Mm. Mm.
Amma zancen tunanin haƙƙi, ita mace lokacin zafi
Mm. To akramakallah, kafin nan ina ga gamu da Malama Aisha daga Gombe.
lokacin na'am.
Assalamu alaikum Malama Aisha, idan kina sauraron mu. Assalamu alaikum Malama Aisha.
Wa alaikum assalam.
Barka da shigowa.
Yauwa, barka da ina an tashi lafiya, ya aiki?
Wallahi alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah Malama Aisha.
Yau muna godiya da shawarwarin da malam yake ba mu, Allah zai saka da alheri.
Amin, amin.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin.
Allah ya sa mu dace. Allah ya
Wallahi sai dai gaskiya muna son lambar malami, ko ya za a yi mu samu?
To shikenan, number ne ba ta faɗo kai tsaye idan an kira, amma insha Allahu dai za a san yadda za a yi daga nan inda kika kira control da suka haɗa ki da mu, za a ga ya za a yi a ba da
Za ku samu insha Allah.
Domin wani abun bai kamata mutum ya faɗe shi a gaban talabijin ba, yana
number. Eh, ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Mm, ƙwarai da gaske.
buƙatar sirri, shi yasa muke buƙatar lambar malami.
Ƙwarai. To ba komai, insha Allahu za a bayar tunda malam ya ba da izini insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Mm, to godiya muke ƙwarai da gaske yawa.
To masha Allah. Alhamdulillah.
Na'am akramakallah.
Malam Usmanu, wannan lokaci zaka ga abin da a matsalar da aka fi samu kenan ba waccan ba.
Mm. Mm.
Saboda haka ba kar ka yi tunanin wai lokacin zai zama ita mace tana da muradi shi kuma ya ce a'a. Eh?
Mm.
Sai dai in mai ƙarfin imani ne. Ka gane, ba wai ƙarfin imani mai azamar cewar shi ya san ba zai iya wanka ba a wannan lokacin ko da da ruwan ɗumi.
Mm.
Saboda haka sai ya maida, sai ya canza lokaci.
Ya salam.
Yawwa, maimakon dare ya zama lokaci sai a ba da wani lokacin.
Mm. Mm.
Musamman bayan an dawo daga sallar asuba.
Mm.
Eh? Wasu suna amfani in lokacin sanyi ne da irin wannan lokacin.
Mm. Mm.
Can sun dawo daga sallar asuba shi ma lokaci ne daidai na ibadar aure.
Mm.
In suka yi wannan ko zai jinkirta janabarsa zuwa wani lokaci ba dai wata sallar farilla a kusa.
Mm. Mm. Ya salam.
Har gari ya buɗe, ɗan gari ya ɗan yi wannan haske wannan sannan ya san me zai yi.
Mm. Mm. Mm.
Allah ya sa mu dace.
To Allah ya saka da alheri.
Na'am.
Ina ga gamu da Malama Maryam daga Jigawa.
Na'am.
Assalamu alaikum Malama Maryam.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
An wuni lafiya?
Alhamdulillahi lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillahi, barka da shigowa.
Da Allah ina son lambar malami ya kamata ɗan uwa saboda maganganun gaskiya bai kamata a yi su a gaban.
Wallahi ba damuwa, ba damuwa.
To shikenan, insha Allah za a samu namban malam. Duk da dai shirin yau akramakallah ya zama
Ya zama na musamman.
to ba komai insha Allah, ƙwarai na musamman ne.
Eh, ba komai insha Allah.
Insha Allah za a ba da namban malama Maryam da ba matsala insha Allah.
Ai tun da ka ji haka fa'idantuwa ake.
To shi ke,
Eh, insha Allah ina ga
Fa'idantuwa.
muna godiya, muna godiya.
control koda sun sauke mu da sun sauke daga can za su iya karɓar nambobin alabashi ko tura musu ne sai a yi idan an gama
Allah ya.
Ba matsala.
shirin saboda yanayin aiki da lokaci.
Eh, ana
Akramakallah, kafin mu karkare, musamman mata kamata mu ba su nasu haƙƙin a ƙarshe, ko kuma bari mu bashi a ƙarshe dai mai ɗauraya.
na'am. Na'am.
Akramakallah, to su ma mazan idan aka kalle su, su kuma me ya kamata su abin nan dangane da koken mata su kuma?
Kamar yaya?
Kaga ai mun karkata abin ɓangaren koken mata ne akan mazan.
Eh, haka haka.
To koken mazan akan mata fa ko da ba shi da yawa, amma kafin nan ga mu da Malam Bello Ado Bunkure, barka da shigowa.
To su ma maza
Yawwa, to alhamdulillah.
Eh. Na'am malam.
Akar magal.
Bismillah, na'am.
Yawwa, ta nace don Allah malam, Allah zai kara muku basira da kuma a fatan alheri. Bayan haka kuma ina da wata tambaya guda ɗaya malam.
Allahumma amin. Na'am Malam Bello, bismillah.
Bismillah.
Yawwa, tambaya ta ita ce, wai mutum zai iya yin taimama a game da wankan ibada haka?
To shikenan, musamman da sanyi ko ba da sanyi ba?
A'a, da sanyi, dama da sanyi. Ai kaga lokacin da ba da sanyi ba ma buƙatar taɓa ruwa ake yi.
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, insha Allah.
To ba komai
To.
Yawwa, lokacin sanyi dama.
insha Allah Malam Bello. To shikenan, ba komai insha Allah zaka ji amsa.
Allah ya sa mu dace.
To.
Na'am akramakallah.
Na'am.
Haƙƙin matan ko in ce koken mazan dangane da matan.
To su ita mace ko su maza su ma suna da nasu. Yawwa, suna da nasu. Kuma ita mace ita ƙazanta ta fi bi fiye da namiji.
A'a.
Saboda dalilai da yawa. Saboda ita tana yin abin da namiji baya yi. Shine fitar jini daga jikinta.
Ƙwarai da gaske.
Wanda jinin nan yana iya zama na haila, yana iya zama na biki, yana zama jinin cuta. Eh? Kowannensa yana tafe da wata nau'in ƙazanta irin tashi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda mace ƙaddara ba na haila ba ne, ba na jinin biki ba ne. Haka kawai jini na iya tsinke mata.
Ya salam.
Wanda kuma shi kansa zai taho da wani abu. Haka su maza daman su in abu ya bayyana, in kika haɗu da wanda yake sahihin namiji yanzu zai goranta miki.
Ya salam. To akramakallah, kafin mu kai ƙarshen wannan gaba ina ga gamu da kusan waya da ta ƙarshe, Malama Hannatu daga Abia daga kudancin Najeriya.
Eh. Na'am.
Barka da shigowa. Assalamu alaikum Malama Hannatu.
Amin wa alaikum salam.
To barka da shigowa shirin Ku Bani Shawara.
Ina yi wa malam barka da dare, ina mashi barka da zuwa wannan shiri
Malam yana ansawa.
Masha Allah.
mai albarka.
Masha Allah malam.
To barka da shigowa Malama Hannatu.
Alhamdulillah, gaskiya na saurari wannan shiri yana da matuƙar amfani ga
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
mata da kuma maza.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Saboda muna da irin waɗannan matsalolin da dama, maza da mata kowa yana da irin wannan matsalolin.
Na'am. Gaskiya ne.
Wani lokaci ba a sanin matsalolin sai irin malamai suna faɗakarwa akan matsalolin.
Haka.
Na'am.
To mun gode, kuma malam ya dace a ƙara musu. Su ringa sa turare, su ringa sai mana turare.
To masha Allah.
To shike da Malama Hannatu insha Allah.
Na gode, Allah ya sa ku tashi lafiya.
Allahumma amin, lokaci ne ƙwarai da gaske.
Wannan aka zo ranar kwalliya da ado sai a shigo da wannan maganar.
Na'am akramakallah.
Eh, kaga ita mace ba inda abin da ya fi damun namiji tun daga gashin kanta ne. Saboda ita gashinta yana da yawa. Ita gashinta wani lokacin ba ko da yaushe take masa wanka ba. Idan ba ta ba shi kulawa ba to yakan yi wari.
Ƙwarai da gaske akramakallah.
Warin da duk lokacin da ta gifta ko suka haɗa shimfiɗa da mijinta wannan yakan taɓa shi. Yawwa. Baya ga nan babu ita ma takan samu matsala na ɓangaren abin da ya shafi shine babban matsalar ta gyaran gabanta. Yawwa. Gyaran gaba yana da matuƙar muhimmanci saboda su mata wajen halittarsu da Allah ya yi ta fi ta maza ɗaukan gumi. Ta fi ta maza ɗaukan gumi. Don haka wajen ya fi na maza damar ya haifar da abin da ba a so.
Ya salam. To akramakallah kafin nan.
Don haka sai ta kula. A hammata tana da muhimmanci.
Daman mace ba sai an gaya mata kafa ba. Ga mace kafa yana da cikin ƙalubale, da hannu da kafa ta ba su kulawar da ya dace.
Ya salam.
Amma gashi da hammata da abin da ya shafi private part ɗinsu shi ya fi damun namiji. Wata idan wannan ɓangaren bakinta ko private part ɗinta ya buga, daga ranar ya daina sha'awarta har abada, har abada ta fita. Sai a ganta mace ta kai mace, amma shi in ya ganta wannan tunanin
zai riƙa dawowa.
In ya dawo mishi sai kyankyami.
Subhanallah.
Daga nan sai Allah ya Na'am.
ina ga muna da man Nazifi Kan layi. Assalamu alaikum man Nazifi, afwan, barka da shigowa. Na man Nazifi, muna sauraron ka, barka da shigowa shirin Ku Bani Shawara. Man Nazifi, kaɗan kashe sautin akwatin talabijin ɗinka ko kai nesa da shi, muna sauraron ka kuma sautinka na TV yana dawo mana. Barka da shigowa, barkanmu dai. To barka da shigowa man Nazifi. Na'am.
Amun lafiya.
Alhamdulillahi.
To ne malam fatan alkhairi.
To malam yana amsawa.
Masha Allah, Allah ya sa mu dace malam.
Na'am.
Amin akan su akan kallon na sa ɗan yi jan hankali game da yanayin kula da tsaftar girki na ma'aurata, musamman mata su suke jagorancin harkar girki.
Na'am.
Na'am.
Kamar yadda mafi yawanci magidanta mutum yana so ya dawo gida ya samu abinci mai kyau mai tsafta ya amfani da shi, ko da a ce gwargwadon da ikon zai kawo kayayyakin, amma ya an kula an yi girki mai kyau mai tsafta.
Gaskiya ne.
Wurin da ke so malam ya ɗan taɓo ɓangaren. Allah ya mai malam ya lafiya.
Allahumma amin amin. Allahumma amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Muna godiya ƙwarai da gaske man Nazifi.
Sannan kuma akan kalla sai magana ta biyu, kira ga yan uwanmu ko in ce manyan malamai, kamar yadda ake sirranta wasu abubuwa na ɓangaren maza da mata wanda ake buƙatar tsafta a wajen. To wannan ma ina kira ga raguwar yan uwa malamai da Allah an zo irin wannan shiri To a dinga ɗan sirranta wannan gurin kamar da ke gabatarwa a wannan shirin, wanda ko da yara a wajen mutum zai tsaya saurara.
Ya salam. Allah sarki. Kwarai da gaske. Ya salam, ya salam.
Insha Allah.
Kwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To alhamdulillah.
To barka da shigowa, muna godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah.
Na'am.
Muna karkare a Malam Usman.
Na'am akan kalla.
Ita mace ta fi namiji juriya. Mace tana iya zama da ƙazamin namiji. Kuma abin yana damunta ta danne. Allah ya musu wannan baiwa.
Ya salam.
Amma namiji, shi sa aka fi son mace. Ita in namiji wajibi ne ya zama mai tsafta, to mace aujabu ne, mafi wajabci ne ta zama mai tsafta.
Ya salam. Ya salam.
Eh, saboda shi namiji bai da juriya. Bai da juriyar wato yanayinki. Dalili na farko shine shi jikinsa sai ya wani yake abin kirki. Saboda in akwai wani abu da ya gifta na ƙazanta wanda ya shiga mamari ɗinsa, to zai sa jikinsa ba zai taɓa yin wanin ba. Shikenan an samu matsala. Ita ko mace ko jikinta bai wani ba, to za ta iya sauke haƙƙin aure.
Ya salam.
Yawwa, amma shi dole sai jikinsa ya ansa. In bai ansa ba kuma jikin mutum bai ansawa sai ƙarfar sha'awa ta taɓa shi. To idan kuma wani abu ya gifta na wari ko wannan har ya shiga kwakwalwar shi, shi yasa zaka ji wasu mun samu cases irin wannan wanda yake cewa, wanda suke cewa ba su iya kusantar iyalinsu sai sun tuna wata mace ba matarsu. Wato sai sun kawo hoton wata sannan su iya kusantar iyalinsu. Saboda ita iyalin ta ge ta yi wani abu wanda ya riga ya taɓa mamari ɗinsu, ya rikita matsayinta a wajen zuciyarsu da shauransu. Kuma wannan shi yake sa wata macen ta expiring. Ta ga ta mace amma bai mata kallon mace, ya daina yayinta. Kuma ba wannan ba, duk abin da za ta yi kallon ta yake kawai. Ba sai dai ya ce mata ki haƙuri.
Ya salam.
Ba zai kuma iya fitowa fili ya gaya mata kila dalilai ba. Allah ya kiyaye.
Allahumma amin amin. Ina ga akar makalla kafin
Lokacin mu zai ƙure, dole sai mun ƙara lokaci saboda mu taɓa tambayoyi.
Kwarai da gaske, muna da minti 4 dama a gurguje yanzu mu dawo Tambayan Malam Bello Ado da ya shigo.
Na'am.
Yanayin dai sanyin nan, akramakallahu. Ya matsayin taimama?
Ina zato Ko ya auro mace daga Sokoto ne.
Musamman an yi irin wannan ibada.
Shehu ya roƙa mana. A ai zancen taimama ta sau ce aka ka tanadi kayan dafa ruwa.
Yanda mutum yake da niyyan biyan buƙata.
Yawa, tunda ka shirya sai ka shiri gaba ɗaya.
Ya salam.
Ba wani dalili zai sa kai taimama, sai dai in wata larura ce ta rashin lafiya. Cewa in kai amfani da ruwan nan akwai cutar da za ta karu ko ta tashi ko ta haɓaka. A nan ne ake da uzuri na ka bar taɓa ruwa. Amma dan dalilin sanyi kawai bai zama dalili ba.
Ya salam.
Dole ka nemi ruwa ko kuma ka canza lokaci. Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin amin. Sai Malama Maryam. Diba da wancan satin da wannan satin, maudu'in nan yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Matan sun fara jinkira, akramakallahu, amma akwai maganan mazan wurin turare da kuma matan su ma a neman musu.
To ai dama da za mu zo gabar dan na fi son inda za mu fiɗa sosai. Hatta turaren da salansa da yadda ya kamata.
To akramakallahu, ina ga akwai kalaman da kake yawan maimaita wanda zai zama maudu'i ne amma a gaba insha Allah.
Na'am. Na'am.
Maganan expire ga na mace ko namiji, wanda na san a nan duka To shikenan akramakallahu, ina ga sai mu tura wannan tambayan.
Expiring. Da na namiji. Kowa yana expiring. Kowa yana To insha Allah ta zama insha Allah.
Insha Allah, amma dai na san mazan sun ji kira su kuma matan an kawo sun san kiran da turaren shi ma yake.
Yawwa, yawwa, yawwa.
To akramakallahu, mu dawo a maganar ma Nazifa a ƙarshe da yayi maganganu masu matuƙar tasiri a ƙarshen nan. Maganan girki.
Na'am.
Akalan ya karkata wurin jiki ne da kuma makwanci ko kuma wurin zama. Akramakallahu, girki duk da shi wannan ana kula, amma topic ne mai zaman kanshi, amma a gurguje akramakallahu, a gurguje.
Abin da zan ce ma kenan. A gurguje Da yawan mata.
Saboda ai mutum idan ya zo gidan, akramakallahu, za a tarbe shi da abincin. To matsalan can kila an riga an shirya ado an caɓa masha Allah a can a can. To amma kuma kila abincin da aka kawo tun daga nan mutum zai ce hey dibe ta. Sai ado gashi nan dai masha Allah a zuciya fa.
Ai ka san ma matsalar da ake samu.
Na'am akramakallah.
Ka san mata abin da su gane, akwai mazan fa da ba sa cin abincin matansu. Ba na ba ne, kazanta ce. Yadda take haɗa abincin da ƙazantar da take lokacin haɗa abincin, da ya leƙa kicin ɗin ya ga inda ake dafa abincin, da kuma salon yadda take ganin ana kula da kwanukan zuba abincin, to duk yana iya sa namiji wallahi ya haifar da matsala.
Subhanallah. Ya salam.
Ko kin iya girki, saboda ƙazanta sai ya ji girkin naki yana baya baya da shi. In duk iya girkin sai kin haɗa da tsafta. Mata na da dattijai na da, saboda fa a sa mutum kwaɗayin cin abinci, idan aka jera kwanukan sai an sa tuma ƙasa a kai, sai wani tawul ne da aka saƙa shi mai kaloli. Bayan an jera maka kwanuka a tire, to sai an ɗora shi a kai.
Na'am. Sai an ƙara ɗaukar hankali.
Yau shi saboda kawai ya sa ka ka ji cewa tsafta fa ta kai tsafta.
Ya salam.
Saboda shi wannan tuma ƙasan tsaftarsa tana fassara tsaftar kwanukan da tsaftar wacce ta yi girkin da shauransu.
Ya salam.
Akwai wanda ko yatsun hannunki ya kalla in kika yi girki ba zai ci ba.
Subhanallah.
Akwai wacce tana girki tana face majina, tana kaki tana tofarwa, ko ta yi shigar da gashin ta ma yana iya zuba abinci da ire-iren su.
Subhanallah.
Dole mata su zama very careful. Mutane tsantsamin su hawa hawa ne.
Ya salam.
Wani akan yi kika yi abin da ya tsantsami, ƙarshe cewa zai rabu da ke shine mafita. Kuma aure ba a so ya rabu. Saboda haka mace daga cikin babban guzurin da za ta da shi gidan miji akwai tsafta a ciki.
Ya salam. To Allah ya saka da alheri akramakallah.
Allah ya sa mu dace.
A ƙarshe ƙasa da minti 1 da lokaci ya riga yayi.
Na'am. Na'am.
Kira da kuma tsokaci dangane da abin da wannan bawan Allah ya faɗa, Malam Nazifi, musamman a irin kafofin sada zumunta da ake ababe ko da yara na kusa a gida da abin da ya kama da haka. Wani ƙarin kira za ka yi dangane da sirranta kalamai?
Ƙarin kiran da zan aiko, kowace al'umma za ka ga tana da kalmomi, rimbin kalmomi da za su wakilci wani abu wanda ake yin don shi, shi kaɗai zai gane.
Na'am. Ya salam. Ya salam.
Bahaushe ma yana da kalmar da yake ce zaurance. Shine ko a larabci akwai haƙiƙanin abu, akwai mujazinsa. Mujaziyar zaka ga kalma mujaziya, gashi zahirin abin da aka faɗa amma ba shi ake nufi ba. Ba zahirin ake nufi ba, ana nufin ma'ana yake fitarwa wacce kowa ya karanta zai gane.
Ya salam.
Ma ake cewa ku da matan ku hunna libasin lakum wa antum libasin lahun. Ai kaga an ɓoye abubuwa a ciki. To kowane harshe yana da wannan hikimar. Kuma malamai su ya kamata su ba da tarbiyyar iya maganganu ta yadda Wanda ake so ya fahimta shine kawai zai gane. Wanda ba a yi dan shi ba ma ba zai iya fahimta ina aka dosa ba.
Ya salam, ya salam.
Malamai kamata su iya wannan. Allah ya sa mu dace. Da duk sauran da za su yi magana a wannan fagen, to ya kamata a ga kunya da kawaici da tarbiyya da sanin zaɓar kalmomin da suka dace.
Allahumma amin amin.
Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin amin. A masu mu da sauraron mu, aka ce laifin daɗi ƙarewa. Duka duka shirin Ku Bani Shawaran wannan mako a nan zai dasa aya. A madadin babban bakon namu, bayan godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai da ya nuna mana farkon wancan sati da wannan sati, muna roƙonsa Allah Ubangiji ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da lafiya da kuma shigowa da sabbi da kuma maudu'ai masu tasiri ƙwarai da gaske a cikin al'umma. Shi muke roƙo ya ƙara mana wannan basira. Muna godiya gare sa ƙwarai da gaske da ya ba mu wannan dama a sati biyu. Sannan sai godiya da jinjina ga babban bakon namu wanda ya shigo a wannan jerin satuttuka, ba kuwa ba ne face Malam Lawal Adam Giginyu. Allah Ubangiji ya saka mu malam da alkhairi, ya kuma mai da malam gida lafiya, ya kuma dawo mana da shi wani lokaci na daban a wasu maudu'an masu tasiri ƙwarai da gaske kuma masu ci mana tuwo a ƙwarya. Sannan a madadin waɗanda suka taya mu kawo muku shirin, kama daga masu ɗaukan hoto, musamman Najib Ibrahim Gabari wanda shine yake kawo mana waɗannan hotuna da kuke gani. Sannan sai injiniya Ammar Muhammad Suleiman. Ammar, ina canza sunan shi, yayi haƙuri, ya fi kusa da ni akar makalla, abokina ne, so sunayen mai zai iya shiga ya fita.
Na'am. Allahu Allah
Allah ya saka da alheri Ammar Muhammad Suleiman. Allah, sunan iri ɗaya ne, Usman Muhammad Alhassan, Ammar Muhammad Suleiman.
Na'am.
So injiniya, sai dai ka yi haƙuri. Allah ya saka da alheri. Ya sannan sai Ahmad Ishaq wanda shine injiniya da yake haɗa mu da kowa ta wayan tarho da kuma inda kuka shigo ga baki ɗaya ta yanan gizo. Sannan sai waɗanda suke haɗa mu da ku a kafafen sada zumunta, Aliyu Muhammad Ibrahim da 'yan tawagansa. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Shugaban shirin Dr. Umar Alhaji Yusuf ne, Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.